Wanda ke ƙoƙarin cire hular sarki a gaban fadawa?
Mahaukaci, Kabiru, mai shan duka. Eh, zai ci uban duka. Kuma ba wannan ma zaka tambaye da ba, Kabiru.
To na baba.
Waɗanda suke kwamitin can, shi ga irin abin da yake su masu kwamitin can na sharri, su kuma me suke yi? Da mai kwamitin sharri da mai kwamitin alkhairi ne ake faɗa. Kai in kana da hankali, wanda zaka ɗauka, Kabiru?
A ni ma na san gaskiya na baba, sai an ga min ita ba.
A ta daman duniya na mutum biyu, kowa da nasa. Shaidan an masa nasa, Muhammadiyya an mata nata.
An ce suna can za su taro a Abuja, wai sai sun karɓa kujerar sanata.
Kana bata lokacinka, Allah bai da sabon aiki, bari su gama sa zare, duka ɗaya ne kawai. Maza sun faɗi da ikon.
Alhaji Garba, me yasa jakin kasuwa baya manta hanya amma wasu mutanen ke yin makuwa?
Sabo yau da kullum, shi ba abu ɗaya zai riƙe banna yake bi. Su kuma mutane da suke tarin matsaloli, yau gishiri gobe da dawa, jibi zan yi kaza, gata zan kaza.
Garba Kore ya ce ko yanzu dai suna ci gaba da gode Allah yadda kullum garin ke daɗa lullumi, hasken ɗumin nasara ke sake bayyana kan shugaba Tinubu, wanda ya bayar da misalin cewa hatta Bankin Duniya ya yi biyayya ga yadda 'yan Najeriya suka daina shan wuya.
Mun sha magana nan da kai, Kabiru. To da yawa mutanen duniya sukan iya ganin kwalliyar da mutanen garin su kuma su raina kwalliyarsa. Mutanen duniya su suke ba da alanasi akan harkokin da suke gudana a duniya, ba son zuciya ba. Bankin Duniya banki ne da ake gwamnatocin duniya da shi, wanda ake World Bank. Ai zaka ga cewa ta abubuwan da suka shafi talaka, zaka ga da gudunmuwar wannan banki da yadda yake zura ido. A wani gurin ma zaka ji ya ce bari ba da kaso kaza, gwamnati ta ba da kaso kaza a raya kasa. Ba kuma Najeriya kawai ba, duk Afirka. Yau wannan banki shi fito ya ga mutanen duniya cewa Najeriya akwai walwalar wadatar tattalin arziki, wato ma'ana gwamnatin Tinubu an samar da ci gaba mai yawa fiye da da akan To, Kabiru.
Alhaji Garba, akwai tambaya. Akwai buƙatar in sa maka waigi, kada ka bi gangara ka faɗa rami. A sunan kuka babu hawaye a idanu.
A munafunci.
To nan Bankin Duniya na cewa ya gamsu da yadda 'yan Najeriya ke cikin annishuwa. Su kuma 'yan ƙasar kullum suna daɗa kuka.
So da yawa ɗan da aka haifa a gari bai cika girma a garin ba. Duk baiwar da Allah ya masa. Tarihi ya nuna a mutanen Makka suka yi wasa da damar su, mutanen Madina suka ɗauke damar ko? Daga Najeriya za ka ɗauka mutum ka kai asibiti a India ko Saudiya, ya ka ɗan unguwa uku ne likitan. Ana yin haka ko ba a yi? Ai raina naka kake yi wani ya ɗauke. Su mutanen Najeriya, mu kanmu muke wa hasada da juna. Ba ma ganin abin da yawanci junanmu muke yi. In ka ji ɗan Najeriya ya yi yabo, mutuwa kai, sai ce Allah ji kan wani da wani, ina nan na lokacin sa ne da ba a sha wuya haka ba. Amma in kana nan ba zai yaba maka ba. Sai kinkimo ko da yin ya dora maka, wane ne ya hada mu wadata, wane ne ya kawo kaza, kaza ta zama kaza. Duk aikin ɗan Najeriya kenan. Saboda haka idan za ka yi adalci, kallaci ƙasashen duniya da irin korafin da suke yi a ƙasashen duniya, ba wai Najeriya ita kadai ba.
Wanda ke tafiya kaɗan yana hutawa yana da ikon ya ce hanya tana da tsayi ta ƙi ƙarewa?
To hanya tana da tsayi ko ba ta da tsayi, ya zama zama a gida. In yana ganin tsayin hanya, ya zama sa a gida ma, me yasa zai bi ta? Ita hanyar duniya ba ta da ƙarshe.
Yan Najeriya sun ce ba su lamunta da wancan rahoto na Bankin Duniya ba, su dai su gani a ƙas kwanan sai canza.
Mu yanzu abin da muke jira Allah. Allah muke jira. Idan muna kan daidai, Allah ka taimake mu. Idan ba ma kan daidai, Allah ka taimake mu ka mu gyara. Shine roƙon mu.
Shi ma nan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya magana. Ya ce babu gudu ba ja da baya kan gyare-gyaren tattalin arzikin Najeriya.
Ai tunan tun farkon mulkin sa ya faɗi wannan, kuma duk shekara sa ya faɗi wannan, kuma muna gani a ƙasa. Ai kaga yanzu ba shi yace da Bankin Duniya fito ka yaba wa Najeriya ba. Kuma nan Bankin Duniya ba wanda zai je ya haɗa kai da su su fito su yaba wa ƙasar ka, mutukar ba su gani a ƙasa ba, ba su tabbatar da wannan ba. Abin da nake so ka gane, Kabiru, duk inda za mu je mu dawo, Allah yana tare da mai gaskiya. Kuma amma kalmar nan ce ta baka iyawa baka gamawa ba a yaba maka tana nan. Dole mu mu haƙuri. Mulki mu yi wanda za mu iya. Shugabanci kowa ya abin da zai iya. Amma in dai wannan duniya ce ka dinga jiran yabo, sai ka gama wahala ka matarka ta ce me kake mun, kuma wani gurin ma ya an ce ba na takarda, Kabiru, sai an fita kuma a dinga lissafin ko za ku ba shi haƙuri a koma bai baban Ibrahim haƙuri ko zai hakuran koma. Ai duniya haka take. To bismillah, Kabiru.
Wanda ke neman haske da fitila amma zuciyarsa a rufe, a suna wannan hasken?
Ina zai ga haske tun da shi zuciyarsa ba haske? Da hasken zuciya kake tafiya hasken samun hasken duniya da na lahira ko?
To 'yan Najeriya sun ce irin matakan da kuke ɗauka da gyaran tattalin arziki ya nemi musu raɗaɗi a zuci, ba sa jin daɗi, ya musu tsauri fa.
Ba za mu ji haushi ba tun da ɗan Najeriya ba shugaban da yake yabo. Ka lissafa min tun daga lokacin Tunde, kai tun Murtala zuwa yau, wanda shugaba ne yake kan mulki talaka yi taron munna cewa talaka ya samu abin da yake so, ya samu shugaban da yake so, ya yi nasara? Ai dan Najeriya baya yabo. Na gaya maka baya yabo.
Abin da ɗan Najeriya ya sani kuka da ƙorafi. In ka ji ya yabe ka baka nan, har ma Bahaushe wata kalma yace kada Allah ya kawo ranar yabo. Haka Bahaushe ya ce. Ranar yabo a gurin ɗan Najeriya ran da baka nan, ko dai ka rasa mulkin ko ka mutu. To sai ya ce Allah sarki, gwara na jiya. Kullum ɗan Najeriya abin da yake faɗa, gwara na jiya. In baka tara hankalinka ba, ɗan Najeriya baya wa mai mulki adalci ba, kasafai yake adalci ba. Kuma an fi matafi, mai yabo baya samun gudunmawa da yabon mutane, mai zagi shi da yake samun tafi. In ka ji ɗan Najeriya yana wani ya burge ni, wani ma ubansa ya maki, wani kana maki.
Alhaji Garba, ga wata tambaya mai tsauri. Wanda ya ɗaure kaya ce zai tafiya, alhali kuma daga bisani ya fara tambayar mutane dan Allah wanne gari za shi, kai a tunaninka wancan wanne gari zai sauka?
To halin da yan ADC suke ciki kenan. Wannan tambayar taka an maka misali da ADC Najeriya. Ai kaga jam'iyya ce da aka yi ta dan fushi ko?
Alhaji Garba, ana batun mulkin kwai kana so ka je.
Ka yi tambaya, kai haƙuri mu ai maka misali. Allah ya hana misali ne? Ai in kaga duk wanda kaji ya ɗauke kansa ya tafi ADC, irin wannan tambayar da kai ita ce a kansa. To fushi ya tafi, ya tafi huce fushi ne kurin, kuma ba zai huce ba. Maimakon hucewa, hujewa zai yi. Dan mutumin da kaji ya yanke hukunci irin wannan hasada ce.
To ai da kake magana ADC nan ma 'yan ƙasa suna zargin ku da cewa duk wanda ya raba layi baya tare da ku, to babu shakka sai kun kunna wuta kun cinna masa rigarsa.
Zargin kansa yake yi, ai irin abin nan ne na mugu. Ka san mai laifi in ya ga mutane suna kallon sa ya ce mai ne muku. Haka ne ko? Eh.
Yanzu gwamnatin Sokoto ta kafa kwamitin tuhumar tsohon gwamna Sanata Tambuwal bisa karkatar da kuɗi biliyan 117 wanda aka ce saboda kawai na ADC ne ake masa bita da kulli.
Su haka suke faɗa mutane. Wanda suka yi irin wannan laifuka fa su ne masu zage-zage a gefe. Abin da ya faru da ɗan Kebbi malami minista bai fi na wannan na Sakwata ba. To idan ka zaga jihohin nan zaka ga wannan tsagerin, ai tsageru ne irin na Niger Delta ga su nan. Tsageru ne na Tsagerun siyasa ne yan takife, su daman abokan mutuwa suke nema.
Kai na baba.
Sun gama laifinsu, sun ɗirka laifinsu, ya su koma gefe suna zagin alƙalai. Ai ba komai, lokaci ne, mu ma za mu da muka yi namu sun manta abin da suka yi. A bincike shi, ai daman wannan karana din da yake da kara din da yake yi, kabaran da yake yi, akwai buƙatar a binciki ma me yake damun sa ba tukunna. Sai hasada ce take damun su. Muna roƙon Allah ta sa su gaba ya musu hukuncin da ya kamata.
Alhaji Garba, ya sunan mai neman shawara kuma in an bashi baya ɗauka?
Shi ai daman mai neman shawara ba shi da sirri, kuma in ya ɗau shawara ya huta, an bai ɗauka ba kuma ya shiga wahala.
To amma wanda ya bushe fitila ya bige da zagin duhu ya kenan?
A to duhun bai ne ba. Baka san cewa abin da ɗan Najeriya yake ba kenan ka faɗa? Shi ɗan Najeriya ne zai ce Allah ka yi min zaɓi, in Allah ya zaɓa masa ya ce Allah baka zaɓa min abin da nake so ba.
Kai na baba.
An ci amana ta. Ai ɗan Najeriya ba kwa shekara ɗaya da shi a mulki bai zage ka ba, babu shi.
To a nan kuma gwamnonin PDP sun yi fatali da yunkurin ɓangaren Wike na rusa kwamitocin jam'iyyar.
To wannan daman iya rigima kenan ai. Ai yanzu aka so ma ai. Tunda aka so mata ai yayi nasara akan su Wike su karata.
Kai na baba.
Eh, wannan fada ne wanda bai karewa. Haka za su yi ta yin sai sun ga bayan jam'iyyar. An sun kamo hanya ba.
Wato kun riƙe Wike babban fulogi ne muku aikin ta'adi da barna.
Inda wani aiki da Wike zai mana ai ya gama yi, mun yi nasara. Tunda da ya lalata PDP babu ita ko mu muke nema a gurin sa da zauna lafiya.
To a nan ma dai shugaban jam'iyya nan ta wani APC na ƙasa.
Eh, nan tawi.
Ya ce rigima Wike da gwamna Fubara ba ruwan APC domin Wike ɗan jam'iyyar PDP ne. Me ka fahimta da jawabinsa?
Adalci ya yi, saboda in ka lura cewa gwamnan sa da ba shugaban jam'iyya baya cikin jam'iyyar ba ko? Shi kansa Wike ba dan jam'iyyar mu ba ne. To amma abin da ya faru, jam'iyyar nan gwamnan nan ya dawo cikin jam'iyyar mu saboda adalcin Tinubu, shi ya gaya wa duniya. To in ka lura yawanci shugabannin nan na ƙasashe na jihohi faɗa suke da yaransu don son duniya, don buƙatar su. Shi ma Wiken a tarihi ai bai zauna da bai gidansa lafiya lau ba. To wai sai ka daki babanka kuma ka hana ɗanka dukanka. Ba za ta yiwu ba. Duk ɗan da ya daki ubansa ya jira dukan ɗansa. Ai kamata ma ya nuna ɗansa inda zai daka. Ya ce ka ta duka na da kinan ko na samu sauƙi tunda na daki babana, shine imani.
Alhaji Garba, me yasa jakin kasuwa baya manta hanya amma wasu mutanen ke yin makuwa?
Sabo yau da kullum, shi ba abu da zai riƙe ban yake bi. Su kuma mutane da suke tarin matsaloli, yau gishiri gobe daddawa, jibi zan yi kaza, ga ta zan kaza, ga buƙatar duniya, ga bin Allah. Shi ko jaki ba abu da yake kawai ya bai ɗauka ya kai yadda zai kai. Ai yau da kullum ce ta sa jaki yake gane inda za shi, ba wani abu ba.
Da gaske ne Alhaji Garba jemage baya musu da rana?
To na ma na gani da zan gane baya musun. Shi da igaji kullum yana sama yana reto. Ga Kabiru. Su waɗannan shugabanni na duniya sai mun wa kan adalci.
Inda za mu je mu dawo.
Ka san dalilin da yasa ne wannan tambayar?
A'a, ban sani ba, sai ka fasa.
Cewa aka yi gwamna Abba yana musu da tsarin kaddara Allah, domin ya bar Allah ya koma tsarin Tinubu, in ji ɗan siyasa na ƙwarai na Najeriya Buba Galadima.
To wannan ai shi saban Allah yi. Shugabannin ko Abba gida gida su ne bin su bin Allah?
A
Ai saban Allah yi. Kaga shi bai iya magana ba yawanci. In ka duba zaka ga yawanci shi kamar an dake shi aka.
Kai da baba.
Kullum ya buɗe bakinsa tar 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 kamar gaske. Sai ya gabar da yamma ya dawo kudu ya ce kada kafin. Mutum da ya ce ba har ba irinsa a Najeriya, ya dawo ya ce ba mara kirki irinsa a Najeriya. Shi Buba Galadima ba.
Alhaji Garba, ba ka tsammanin ya ban madugunsa ne yake kirari da haka?
Kaga. To madugun nasa ne Allah? Barin madugunsa barin Allah ne? Ka ba su su gama cika bakinsu da cewa su ne duniya, su ne lahira.
Ma'ana da yake cewa jam'iyyar nan 'yan ƙaramar jam'iyya ce, akwai rikici. A irin wannan rigima fa Allah ya bashi nasara ya zama gwamna, yana tsammanin in ya tsaya ba zai samu ba?
Allah ne baya nasara? Kaga zargi suke da yawa Abba sharri su ta yi. Ai lokaci ya da za su bata sunan Abba. In Allah bai bata sunan Abba ba, sunan Abba ba zai ɓaci ba.
Alhaji Garba, kar ka manta an yi wata 'yan magana karama.
To aka ce mai?
Duk wanda ya same shi sai ya rasa wani abu da yake nema.
To ai rayuwa ma haka take. Kullum ba a yanke maka farcen duk sati?
Eh.
Ba a yanke maka gashin kanka ai ma kaga dattin haƙori abun gogewa ne, abun kankarewa ne, ba abinci ba ne. Ka gane. Kuma da Allah ya tayi iko sosai wa ɗan akuya gemu, ya hana rago gemu, ko ba haka aka yi ba?
Alhaji Garba, to da Allah me yafi girma, kuskure ko nadama?
A'a, wannan tambaya taka ni ban gane ta ba ai. Girma yi ne kuskure?
Abin da nake so ka gane, tunda ana cewa Abba ya butulci, kuskure ko nadama wanne yayi?
Ai Abba ba inna yi butulci ba, kuma inna zai yi nadama ba, inna ya aikata wani kuskure. Kuskure kuma in Abba ya aikata kowa yana yi. Ya kai mai gidansa kuskure? Mai gidansa ma da yake cin gyaran Allah, mutumin da ya dubi sauro ya ce bai ga dalilin yinsa ba.
Alhaji Garba, wannan an ce faɗin kwamfuta ne.
Kaga da Allah, kaga ka daina zancen banza. An san karatun bi ba, an san na alu an baki. Kuma duk ɗan adadin duniya ya san ABCD, ya san Muhammadiyya. Mu ai ba da ka muke magana ba.
To ina kallon mu aje mu dawo Kano.
Oh, mu je Kanan.
Mai girma Sanata Barau ya tallafa a 'yan kasuwa a ƙaramar hukumar Kabo su 200, kowanne da tallafin naira 100,000, kimanin naira miliyan 20, da sabuwar mota Hiace wato Homa sabuwa daldal a leda, ita ma naira miliyan 20, kamar yadda Alhaji Ahmadu Kabo ɗan kishin ƙasa ya turo mana.
Mun sha magana da kai yana cewa Barau ɗan aljanna. Ka gaya min inda aka kwan 30 Barau bai taimaki mutum 100 ba. Ai ka ga sakamakon aikin ka sakamakon lahira.
A ku a yanzu an ce akwai wani kwamiti na ƙoƙarin zuga gowa ta hau kaya, wai a fito a nemi kujerarsa a Kano ta Arewa.
To annabi ya huta ne?
Eh.
Ka sani fa mu ma kanmu annabi ya gada mana rigima da kafirai baya nan. Saboda son sa muke masa, mu muna tare da shi. Ai Barau sai ya mutu ma ana masa zaki, ana masa sharri.
Saboda me ba?
Ba wai yana raye ba. Ai har sai ya mutu ma ana masa sharri, Kabiru, ba wai yana raye ba.
A suna wanda ke ƙoƙarin cire hular sarki a gaban fadawa.
Mahaukaci Kabiru mai shan duka. Eh, zai ci uban duka. Kuma ba wannan ma zaka tambaye da ba, Kabiru.
To da baba.
Waɗanda suke kwamitin can shi ga irin abin da yake su masu kwamitin can na sharri, su kuma me suke yi? Da mai kwamitin sharri da mai kwamitin alkhairi ne ake faɗa. Kai in kana da hankali wanda zaka ɗauka, Kabiru?
A ni ma na san gaskiya da baba, sai an ga min ita ba.
Aka ko daman duniya na mutum biyu kowa da nasa. Shaidan an masa nasa, Muhammadiyya an mata nata.
An ce suna can za su taro a Abuja, wai sai sun karɓa kujerar sanata.
Kana bata lokacinka, Allah bai da sabon aiki, bari su gama sa zare, duka ɗaya ne kawai. Maza sun faɗi da ikon Allah.
Kai da baba.
Ina ruwan Allah. Ai gaskiya dokin ƙarfi akwai mai kada ita ne, Kabiru?
Wato za mu hango su da fararen rigunan su a cikin ruwan kwata.
Ai da sannu in kana jin masu gudu su gudu da su ake, kowa ya gama tsiyarsa zai koma ba.